أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya tara masallacin domin sauraron, domin duba abin da ya karanta a littafi ko kuma wanda ya sauka a littafi da sai karanta, domin mu yi riba, ribaci ilimin da ke ciki, kuma mu ci ribar da samu dan an karanta ko kuma an saurara, sannan kuma mu samu tsira duniya, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce na masu zuwa. Ya ce shi Alƙur'ani shiriya ne ga masu imani kuma waraka ne game da cututtukan da suke damun su a cikin zukatan. Ko abin da ke damun ɗan adam, wani Ƙur'ani da Allah. Saboda wannan dalili da kuma dalilin cewa Allah sarki da kuma dalilin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa wannan littafi ya saukar da shi kuma shi zai tsare shi, inda yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To saboda haka sai ya zama to Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, hakika mu muka saukar da wannan littafi na ambato, inna lahu lahafizun, kuma lalle mu game da shi ma shi ma'ana shigar da barna a cikinsa ko kuma a canza ma'anarsa ko a jirkita shi, za mu sa ya zama ya samu kariya. Saboda wannan dalilin ma kawai muna da garanti cewa shi Qur'ani tsantsan maganar Allah ce, ba wani magana, ba wata magana da ke cikin wani ba, ba kuma wani kurakurai a ciki. Allah promised to protect the Quran, where he said, "We have taught that our message, wa inna lahu I will protect it from us. I will protect it from us. So there will be no inconvenience. Nobody can add something to the Quran or subtract anything. If someone tries that, Allah will rid his heart of the knowledgeable one will understand. So that is why no doubt the Quran consists of the pure word of Allah. We have that. Mun yarda cikin bakin cewa Qur'ani ya ƙunshi tsantsar maganar Allah. Saboda haka, tunda ya yi alƙawarin zai tsare shi, ba zai bari a shigar da wani ɓarna ko wata ta'asa a cikinsa ba. Saboda haka, muke gode masa da ya sa Littafi a ba ma yadda kawai ba, har ma wanda yawan karanta shi da kuma yawan zuwa sauraron sa da kuma ƙoƙarin gano ma'anarsa da kuma aiki da Allah ya tsare mu. Da yau manta ba, ana cikin kusan ƙarshen sura tana magana kan arangama da aka yi tsakanin wato gaskiya da ƙarya, ko tsakanin tauhidi da kuma akasin wannan, ko tsakanin kafirai da musulmai. To a taƙaice dai, a wancan lokaci an yi gwagwarmaya, an yi yaƙe-yaƙe kala-kala saboda a lokacin an hana sahabbai ko zamana da sahabbansa su tsaya su ci gaba da yaɗa yin addinin su, balle ma kuma su samu katanga tashi. An fitine su sosai, an hana su yi abubuwa yadda ya kamata, an yi lokacin suka dinga yaƙe-yaƙe kan wasu ma iri iri. To kamar yadda muka Allah ya magana cewa Allah ya gaskata alƙawarin da ya yi wa sahabbai lokacin da ya ba su dama a kan kafirai suka zama har ma an ɗauka an ci nasara a rinjaye, sai kuma Allah ya ce hatta idza fashiltum wa tanaza'tum, sai da kuka dawo kuna ja tsakanin ku, kuna musayya, kuna ƙoƙarin jayayya da juna kan tsaya ana iya ce a tsaya da kar a wajen wasu suna cewa a wajen, kuma suna cewa a tsaya da ake nasara ya ba a ci gaba da ne ko ba su samu a sun ce a tsaya ya ce ko a yi ko a yi kar a bar wajen. To ƙarshe dai Allah ya ce da kuka zo kuka bar wajen, sai kuka samu mushkila ko kuka samu matsala. Wa akhadtum min ba'di ma akhadtum, kuka saba bayan an nuna muku abin da kuke nema kan nasara. Da kuma ku gode ma Allah kuma ku ci gaba da biyayya da saboda minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda yana yin dama don samu dukiya ko ɗaukaka. Wa minkum man yuridu al-akhirah, amma a cikin ku kuma akwai wanda shi dama yana yin ne don neman aljanna na lahira. Sai ce saboda haka kuma ya tsare wanda ya jawo abin da ya faru, Allah ya yi wato hanyar sanyawa kuma ya dama da dawo kun samu dama da dawo da sama za a jarrabe ku ne ya sa kuma ya kuma su wa masu imanin gaskiya. Wala kad afa ankum, inda Allah ya riga ya wallahu min fadli ala al-mu'minina. Allah ba falala ne. Dan su samu da Allah sallallahu alaihi wasallam duka tattalin da imanin su yana. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in tus'iduna.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce in tus'iduna, A yayin da kuka balle da gudu ko kuma kuka arce, wala talwuna ala, ba ma kwa tsayawa ku duba ku, wani ba da tsayawa ya ba ya kama ba ruwa ne da ku duba ba kwa waya ma ko kuma ya ko kuma na wani ne ya ba ku. Sai sa wa kuma manta da ba can baya ya kuma sun yi a baya ne da amma wannan ana maganar lokacin da suka yi wato a rayu nasara ko suka hango nasara ne. Sanadiyyar sun hango nasara sai suka nemi sauko daga wancan da aka ci suka nemi sauko su kuma a yi wannan ne ba ta kuma yi da su. Sai shi ne Khalid bin Walid ya zago ta baya da ta kai ta baya. Wannan ya sa sai sun fara gudu da ana kashe amma ba kuma ba ya ba su da ba sai suka fara gudu. Wannan ya sa Allah ya amince lokacin da bai dace ba. Shi Allah ya cewa wala talwuna ala, ku ba ma zuwa ba ba kowa ba na wani na wani wa rasul ya kuma fi ukhra. Alhali annabi yana can baya yana can korin da ba yana kwanta muku kira, yana cewa ku dawo, ku dawo. Na saboda ku, saboda me? Saboda damuwa, saboda a wani lokaci kun shiga wato dahash wal khawf wal ru'b, kun shiga fargaba da tsoro da firgita. Kun zama to ba kwa iya, musamman ma shi nan ya ƙawata wa mutane ko ya sa wani daga cikin kafirai ya bayyana da cewa ana ai ƙarya ne, ya na same shi kuma ya ƙarya ne. Wa rasul ya dubu fi ukhra. A wannan lokaci kuma sai aka ji annabi yana wanda muku kira niyyar annabi da sun yi kuma su yi shi ba. Daga baya kuma sun yi shi suka fara biyowa cikin annabi, sai kuma aka fara biyowa da baya, wato aka dawo kuma ya ce wa huwa qad khalaqtukum wara'a zuhurikum, alhali kun ga kun shi a bayan bayan da kuma ila cikin yalzamu ayyana ada yana kira ku da cewa ku daina gudu, ku daina gudu. Ba wannan ba bai dace ba ce kuna gujewa. Saboda haka ku dawo ku daina gudu. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya isa mana wannan madalla da shi. Shi Allah yake tuna wa sahabbai baya, ko kuma yake faɗin saboda mu'minai na kowane zamani su gano abin da ya faru a baya, saboda ya zama musu dalili da zai sa su ma su kiyaye kada su ma su samu matsala irin, ko kuma ya tunatar da su haɗarin da ke tattare da wato kafirci da kafirai. A kawo kuma mu zamani saboda haka sai wani damuwa ko wani baƙin ciki ya sami, wato baƙin ciki a kan mutum, ko ka zama kun samu mutum. Ai fa jazakum am Muhammad ya saka muku da wato baƙin ciki a kan baƙin ciki saboda abin da, wato saboda kun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma baƙin cikin farko da ya same ku shi ne ila qutila Muhammad, lokacin da aka ce manzon Allah ya kai shi. Wato Wato cewa an kashe manzon Allah ba ta iya tashi. Bakin ciki ne shi ne hare-haren da mushrikai suka yi kawo. Suka zama suna kan sama, suna kawo hari ƙasa. Bayan kuma da manzon Allah ya tsara tsarin inda mu'minai suke da wannan dama. Likai la tahzanu ala ma fatakum. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zamanto abin da ya kuce muku, abin da kuke nasarar da kuke da. To yanzu idan aka ci kuma yanzu ga shi kuma kun bayyana yanzu ka ga nasarar ci yanzu za ku ci samu da a yau. Saboda haka za ku zamanto kun yi baƙin ciki a gaba akan abin da ya kuce muku, wato nasarar da kuka samu. Wannan zai sa cikin ku za a gano masu imani da gaskiya. Domin a cikin ku wannan zai sa wasu sai su zamanto sun ƙara tsayawa tsayin daka, wasu su ƙara kuma su yi tun kafin ma a fara, Abdullahi da sun dawo sun yi asarar nasarar. Amma wannan zai sa wasu su fusata, wasu kuma su ce, to, in dai gaskiya ne ya kuma haka. Wasu kuma su yi kiran da munafukai suke yi cewa ai ana mai rashin nasara ko kuma abin da saboda haka sai ya zama to Allah ya yi muku wannan irin jarabawa. Ciwo ya sami ku, raunuka, kuma ga abubuwa. Sai ce to Allah ya yi muku ne gwada ku. Za ku yi mata Allah kuma ne gwada aikatawa. Yana so ya gano masu gaskiya ko ya bambance tsakanin masu gaskiya da masu imanin gaskiya da masu imanin ƙarya. Allah wants to distinguish the suffer who are the among you. Allah wants to distinguish. That's why the resources you get start, he now sees by reaching you to commit what change the situation. Prophet is there to place remain at the place in order to make sure that no one comes to the negative. Instead of them to stay there and invest whether we do the battle or not, move forward. Make sure that you take care of it. But at the end, they were able to stay here. That what happened to us. But instead, we just allow them to do our own so that we will find out who are the hypocrites. Saboda haka Allah kuma sarki ce yana so ne ya gane su waye masu imani gaskiya, kuma su wane ne. Saboda haka sai Allah kuma sarki ya jarrabe mu'minai. Akwai maganganu da yawa game da abin da shafi na Badar na da yawa. Idan aka ci gaba da karatu, za a dinga zuwa inda za a dinga samun saboda haka sai Allah ya cewa
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء؟ قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة. Sannan sai Allah ya sanya muku wato kwanciyar hankali da nutsuwa, wato bayan baƙin ciki. Sai ya sa muku kwanciyar hankali da nutsuwa. Shi ne aminci. Ya amintar da ku, ya sa ku daina tsoro. Saboda wannan ma, nu'asan yaghsha ba'dahu. Har ya zama ma bacci yana saboda kawai ba sa jin tsoro. Ya kuma ce ko kuma ya zama kowa ya gudu ko kuma da yawa sun gudu. To amma yanzu kuma sai zama kuma ba magana ba jin tsoron. Ya zama tsoro. Duka da su ya ga wani mutum. Mutum kuma mutum domin akwai tsoro, ana za a samu yin bacci ba, kuma wani ido yana buɗe, ana tsoron da ke ba. Wa qa'ifatu qad hammathum anfusuhum. Wasu kuma sashi daga cikin zukatan sun raya yazunnuna billahi ghayra, suna yi wa Allah zato mara gaskiya, zato na jahilci. Suna kuma sun sa suna tunani, ko kuma shi ya raya musu, suna ganin cewa ai an samu wato wannan yana nuna kenan kamar addinin nan akwai rauni, wato imanin addinin nan kamar ba a cikin gaskiya ba ke, ne gaskiya ne ya kuma yaquluna, suna cewa hal lana min shay'in, ai a cikin mu ne da nasara, da mu ne da shi, suna cewa shi muna da nasara, kuma wani inda mu ne da nasara ko kuma muna da gaskiya, ya ba za su yi da shi ba. Sai Allah ce, kul, ka ce musu, innal amra, ai dukkan al'amari da nasara ɗin ƙarshen nasara ɗin Allah. Ne zai ba ku nasara, zai ba ku imanin zai iya sawa kuma a nasara. Yukhfuna fi anfusihim, yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Suna koyewa a cikin zukatansu abin da ba su bayyana. Wato suna da wato kokwanto a zuciya, don kuma su gaya maka ba su gaya ba. Ko kuma munafukai waɗanda su a zuciyarsu dama sun koye kafirci a zuciyarsu. Yaquluna, suna cewa, law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Da a ce muna da gaskiya, addinin da shi ne gaskiya, ko kuma mu ne za mu nasara, ko da mu kashe mu. Da Ko musulmai suka nasara. Sai daga baya da suka taru wajen neman tattara abin da ganima. Har ya kai da hankalin kowa ya koma batun kuma ganima. Su kuma kafirai da suka lura cewa hankalin mutane ya koma kan ganima, suka ce bari mu ko mu kama wani suka yi. Sai ya ke dawo dawo. Da ya dawo dawo kuma, mu ne za mu galaba. Mu ci da su da sun ɗauka an gama. Za su iya dawo da kuma su kwashe. Saboda wannan dalili, shi sa yake cewa, "Qul law kuntum fi buyutikum." Ya ce, "Qul ka ce, law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim." Ka ce, ko da a gidajen ku kuke, a can gida ko gidan ku da gonar ku ya ne. To idan Allah ya kaddara wasu za su, ko kuma ajalin wani ya riga ya yi, to da kansu za su tashi su faɗa wa inda za su yi. Wato ma'ana in mutuwar mutum ya yi, ko lokacin mutuwar ya yi, wayansa bai isa ya hana shi mutu ba. Ya mutu, ko kuma a'a, kin bin manzon Allah suke zauna a gida ba zai hana shi ɗin ya riski mutuwar ko kuma shi. Saboda haka Allah ya nuna musu cewa wa liyabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah yana so ya jarraba abin da ke cikin wa liyumahhisa ma fi qulubikum, kuma dai wanke muku abin da ke cikin zukatan ku wannan shakka. Wallahu alimun bi dhati sudur, domin Allah masani ne game da abin da ke wa. Shi Allah yana so ne ya kankare muku abin da ke cikin ko ya warkar muku da wannan abin. Wato ya sanya wa mutum kun samu sauƙi ko kun samu kariya, ko kuma ya sanya wa mutum wato ya bambance tsakanin masu imani da marasa imani, kamar yadda Allah bayani wanda ya gabata. Saboda haka, akwai darussa da yawa dai wanda darasin da ke ake gani da shi, ko da an haka ana da nasara. Wannan jajircewa da aka fara yi ana kan akwai buƙatar a ci gaba da jajircewa, kada a ce yanzu kuma za a dawo, domin ko da ake gaba rashin da ake cewa da duniya. Kada a zama za a iya dawo ba. Saboda haka idan ka samu dama, in ka samu dama, ka yi wasa. Dan lokacin za mu da suna da
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
The hypocrites among the Ummah at that time, hiding what is of hypocrisy in their hearts, revealing what is not reality, the Messenger sallallahu alaihi wasallam, telling them what contradict what they concealed. At that time, the portion that have doubt in their mind used to say, "Will you have anything of the party? Are we sure we are going to make it?" They used to say, if في أنفسهم ما لا يبدون لك. They used to hide in their heart what they are not revealing to you. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء But Allah told them, even if you happen to be in your houses, you did not show up at all. Still, when your time comes, you will definitely answer to God. Not so will unite that or something will come less you will. But Allah just wants to test you, or to know who among you is a true believer and who is hiding something in his mind, or who is playing a game of throne. That is what Allah told them that he will only want to test you. He wanted to see who are the true believers among you. And Allah is the one A wannan aya ta gaba kuma sai Allah ya ce, innal ladina tawallaw minkum, lalle waɗanda suka juya baya yawmal taqal jam'ani, ranar haɗuwar sassa biyu ko tawaga biyu ko jama'a biyu ko runduna biyu, innama istazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu. Hakika shaitan ne ya yi musu wannan, ya sanya suka samu matsala saboda abin da suka aikata. Walamma afa Allahu anhum, amma dai Allah ya riga ya yi musu rangwame, ya yafe musu. Inna Allaha ghafurun halim. Allah mai gafara ne, ko mai haƙuri ne. Shi wato bayanin da muke yi a baya, bayanin da muke yi a baya, shi ne wannan aya take maimaitawa kan lallai sun ji da su wanda suka biyo baya. Wato bayan an yi nasara wajen wato tsayawa ya jawo hankali ya koma kan tunanin da aka samu na ganima, ya jawo kuma suka kawo alhali da firgita mutane a ƙasar. To amma akwai wanda ba wanda suka tsaya suka zama sun tallafa da Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai sahabbai wanda suka kwara su a wannan cikin yawancin sai ya zama amma duk da haka an dawo sai da ba shi ne kafin a kai gare haka wasu da sun yi illoli sosai. Abin nufi dai a ƙarshe sai zama wani yaƙi ba za a kira shi da nasara da mutum. Ga nasara ba kuma ga ba saɓanin Badar da take shi nasara ba wani kawai da nasara ne. Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Sai ce sai Allah maɗaukakin sarki ya ce jan sai shi yana jan kunnen waɗanda su ma zukatan suke so su samu karkata. Su ba munafukai ba ne, amma don kada su yarda su ma waɗancan su cutar da su ko su sa su ma su samu rauni a zuciyarsu, yake nuna musu haɗari ko kuma yake nuna musu kada su yarda su zama kamar waɗancan. Yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma masu imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku zama kamar waɗanda suka kafirta. Idan mutum ya yi wancan ɗabi'a ta yi zama ya da suna tare da mu da ba za su mutu ba, wa ma kutu ko da ba za ka yawan zai samu. Wato ma'ana kamar wannan lokaci ko kuma munafukai waɗanda suke yaƙi munafukai za mu gane bai su da kullum suna cewa waɗanda suke yaƙi da aka kashe zai ga mutum 70 da suke shahada. Sai da aka cewa da ba su ba, wato da ba su iya yaƙi ba ko kuma irin masu tafiya yaƙi nesa can to da ba su bi shi sun ji ba shi ne cewa abin da ya jawo musu da suka bi da sun sani yadda muka fi zuwa, sun san cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya dawo da mutane da sai yana cewa da kuma sun biyo su dawo da saboda kafirci da kuma wato a hanyar kawo rudani a cikin zukata kuma ya kawo wato da yake wannan magana ita a ba. Allah ya ce yadda Allah zalika asbabun kuma Allah ya mutu ne kuma zama ya sanya musu asara ce cikin zukatansu, wato ya zama musu dalilin samun asara wato shi Allah ya zama to zukatansu sun zama to sun kudurci abin da zai jawo musu asarar duniya da lahira ko fitina ta duniya da lahira. Wallahu yuhyi wa yumiit. Allah ya rayuwa ta Allah ce mutuwa ma shi ke ganin dama a rayu, shi ke ganin dama a mutu. Da ya so a rayu sai a rayu, idan kuma lokacin da ya so a mutu ne sai a mutu. Saboda haka ana so ku fahimci cewa ko da kuna tare da su, da lokacin da ya jawo muku zama tare da su ya zama mutuwa ko dan ba wa tare da su ko ya ba ku da ba tare da su ne su ba gaskiya ba ne. Kuma yanzu Allah ya ba ku su yi shahada ne, wato su samu darajar masu wanda masu shahada kuma ne, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi ko wajen kare addinin Allah ko tabbatar da cewa sai aka kashe su a wannan. To Allah ya ce su rayu ne ko ya ce ku ɗauka su mutu rayu ne kuma ana cikin su ma, wato ma'ana ana cikin su rayuwa ba duk ya yi da Allah sallallahu alaihi cewa ana sanya su cikin, wato ana sanya su cikin jikin wasu koraye ko a mai da su su kuma koraye Wato kamar ruhin mutum ya zama wani kamar yana shiga kowane cikin jiki ko kuma a mai shi kamar shi ne kowane suna yawo a cikin aljanna, suna cikin shiga cikin aljanna, ɗayan itatuwa suna cikin ƴaƴan itacen aljanna. Sannan kuma akwai a cikin itatuwan kuma akwai wasu furanni na zinari. Idan suka gama yawo kuma cin da sai ke taɓa wato su rayuwarsu suna nan suna cikin wani rayuwa zuwa rayuwar wanda ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi da cewa sauran mu'minai ma ya suka mutu rayuwar da su aka da ci gaba da azurta ta amma su waɗanda suke masu shahada sun daraja saboda haka na su sai aka ɗauke shi koraye aka ɗaukar da aka ɗauke sauran mu'minai ba sauran mu'minai da imani da Allah da dukkan da imani aka balla aka cikin abin da aka yi so, amma mutum bai samu dama an yi jihadi, wato kara addinin Allah shi ya mutu. Duk da cewa kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ba a kashe mutum a wajen jihadi ne kawai shahada, duk da zai samu shahada ko da ba a can ba. Ya ce da gaskiya wanda zai samu shahada shi ne wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa ko don addininsa ko don iyalinsa. Ko gida min addinihi aw malihi aw ahlihi. Ya kashe mutum saboda dukiyarsa, aka dukiyarsa kuma ya kashe ko yana aka yi sa kuma dukiyarsa, shi kuma ya yi da dalilin ne ya kashe shi ya yi saboda ya ƙi da kuma dukiyarsa, to shi ne ya yi hada ko ba duk da ya yi ne zai iya samun shahada ta hanyar ko kuma suka zo za su ci mutuncin iyalin, za su yi zina da iyalinsa ko abin da ya kamata haka misali za su wulaƙanta iyalansa, shi kuma ya ƙoƙarin ya kare iyalan daga sharrin da shi domin ya kare martabar iyalin shi wanda Allah ya hana ma da yau ya ba su da da sai kuma sun yi amfani da ƙarfin da kamar yadda ya kuma ya yi. To sai ya yi ƙoƙarin ya hana iyalan ya kashe ma ya ko kuma wanda aka da addinin sa ce zai da addinin sa zai ce ya yi, ko kuma aka ce sai dai ya yarda shi kuma bai yarda ba saboda ya ƙi yarda da aka ya yi shahada. Duk da yake aka tilasta mutum ya abu, to ana masa ne ba tilasta shi, amma imani mai ƙarfi yana sawa mutum ya ƙi yarda ya tilasta shi ne ya yi tunani. Sannan kuma ya tabbata cewa Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin wanda zai zama ya shahada akwai wanda yake alfahari walbari walhari, wato wanda jini ya ruso masa, wanda jini ya faɗo da shi ya daɗe su kan mutu, kuma kamar da yake wanda mutane ba duk waɗanda sun yi shahada ba da gani da wannan ko da ne ba wai wasu duka a ɗabi'a wanda suka mutu sun yi shahada ko kuma a gobara. A wani lokaci a nan Abuja wata mata gobara ta kama gidan wani mutum ya cire mata yara da Ko kuma wanda ruwa ya zo ya ci irin ambaliyar ruwa ya yi su ma suke da shi. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wanda shi ne cikin ya murɗe, ya murɗe shi, ya murɗe shi, shi ne cikin ya murɗe shi wa sai da shi. Shi ya ciwo har sai shi ma ya da kuma matar da ta zo haihuwa sai ta mutu wani naƙuda, ta yi shahada. Da matar da bayan ta haihu sai na ciwon haihuwa, bayan ta haihu sai abin da biyo baya da saurayinta da ta rayu kuma ta yi shahada. Ko ne gudawa sai ta mutu kawai. Ko kuma cikin da ya ciwo, ko da ba ta haihu sai cikin ciwo ya ciwo sai ta mutu kawai, ita ma ta yi shahada. To duk ire-iren waɗannan abubuwa da suka sallar da ke sa kuma shi ko ta hannun da ko shi ta ne ba wa ko ta ne da ke da shi bai ne ko ta ba ne dan yau kuma ko ya yi sun yi da ko ta ba shahada duk kuma shi Allah ya kuma bai ne a kuma shahada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutuwa ne, ba mutuwa ne, sai ba da kawo wannan matakan cewa kowane ne ya sa. Amma babban abin da ke ba da shahada shi ne wurin kare addinin Allah, shi ne da ake shi ne kowane daraja. Saboda kare addinin Allah, domin yana ƙoƙarin kare addini ko yana ƙoƙarin yin addini sai a ce ba a shi Allah a kare ƙoƙarin ya ce sai ya yi kare ko abin da kuma da saboda haka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da kan wato hanyoyi da ake samun shahada su ne ke ba wani ne kyau da yake cewa da yawa sai suka ce yawa sai Allah ya nuna cewa ba ku mutu bai Allah shi ne cewa kuma shi da ya yake ganin dama a rayu ko kuma Allah ma ta amma da shi kuma Allah ne gani ne ko da ai sun jazi zai saka maka shi, wato ma'ana zai ba wa kowa duk wanda yake kyau. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asa'a, wanda ya yi ƙwarai don kansa, sa'a kuma don kansa. Wanda aka da mutum ya zama ya yi aiki na gari, ya yi wa kansa, kuma ya saba ya wa kansa. Kuma kada ku je wa munafukai, kada ku je musu da wannan tunanin da suke kawo. Wala in kuntum
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah Ubangiji ce, wala in kuntum, hakika idan aka kashe ku fi sabilillahi, a tafarkin Allah, aw mutum, ko kuka mutu, wani ciwo da kashe ke wato ba ko a wani kashe ba da tare da maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Wato ko da kai mutuwa a wani khairun mimma yajma'un. Da ne Allah kuma da shi ga wani ya haka da za mu samu idan muka je ga Allah ita ba ta kai a kan duk wani abu da za mu samu ko kuma Cewa da kuke yi da ba za ku mutu da ba shi ne. To, ai ko da aka bari a duniya da su cikin ba, abin da za a ba ku cikin lahira na gafara da kuma rahama da za a ba ku da aljanna, to ai ya fi abin da suke tara ne cikin dukiya a duniya. Sai kuma za ku mutu da shi, ko mai darajar da ake cikin shi. Ko shekara 2 za a ba mutum da ya shi ya bai ya yi zai dawo kuma shi ma yana cewa a wani haka yake. Kuma kamar mai iyali, komai lokacin da aka kuma mutum, idan ya zo zuwa sai ya ga lokacin ya yi zo ne. Saboda haka, Allah yake cewa, wala in qutiltum fi sabilillahi aw mutum, da aka kashe ku a cikin tafarkin Allah ko kuka mutu, Allah ya ko ku ko ko da maghfiratun min Allah, ai hakika gafarar da Allah ya muku da hana shiga wuta, wa rahmatun, kuma rahama da take da aljanna, khairun mimma yajma'un. Ai shi ne alheri akan abin da suke tarawa na abubuwan duniya ko abubuwan jin daɗin duniya masu yaudara. Idan dai duniyar da kake tarawa da za ka kira addini, in ka mutu za a saka, za a yi kala ko a saka. Lokacin da za a saka. Kuma yanzu kana da kaya na miliyan duniya. In ka mutu, ko da bai da yau za mu yi da ba. Hasali ma taimaka maka za ka yi wani.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Ya kuwa ya ce,
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Hakika za ku zo mana ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda muka halicce ku a tun farko. Lokacin da muka halicce ku za ku zo duniya, ko da cikin su ne ai wani abu ne a su. Ba sa fitowa sun lokaci guda, suna zuwa ɗaya bayan ɗaya ne. Kuma wani abu ana ce da sai sa ya ce, kuna zuwa wani furada ɗaya bayan ɗaya. Amma khalaqnakum awwala marra. Bai da muna halicce ku a tun farko, sannan kuma bai da muka halicce ku a farko annabi Adam shi kaɗai aka fara halitta. Kaga tarbiyya ta cewa sai zama ba annabi Adam shi kaɗai ne aka fara halitta shi. Kuma shi ba shi da uwa, ba shi da uba. Kasa aka yi shi. Aikin kasa ne aka yi shi. Ba uwa ba uba. Saboda kada wani cikin yan adam ya bigi ƙirji ya ce sai da shi Allah zai iya yi. Don Allah ya nuna cewa shi mai iko ne akan komai. Zai iya yi ba tare da sa hannun kowa ba. Sai ya yi ba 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 ba. Saboda kada wani ya yi barazana ya ce, ai shi kanshi Allah ma sai da zai yi. Haka ba sai da lokaci ne na mutum ba tare da da za a yi. Kada mutum ya karɓa. Da wannan azabiyar sai aka ce an yi ba ko da farko ba uwa ba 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 wani ba tsakanin wani da mace ba. A lokacin ma duk ba zai da ba.
Ba kowa ma balle a ce su ne suka haifa. Ba kowa wani mutum. Don a nuna cewa ba sai namiji da mace sun haɗu za a samu da mutum, Allah zai iya samar da mutum da ga dama. Zai iya sawa a yi ruwan mutane. To amma sai ya tsara wancan tsarin da su ya haɗa ya kamar yadda a cikin wani misali yake cewa ya ɗaura tsakanin ya ɗaura maza da tsakanin miji da mace, ya ɗaura ya ɗaura. Allah ya ce haka za mu kuma shi kama ba da kuma shi idan aka samu adadi na mutuwar mutane da yawa lokacin da sun ko da ana ganin kamar gaba ɗaya suka mutu, amma ba da su ko da ɗaya ne Allah ya ga wani yadda ake zuwa daga lokacin, wato ba lokacin da ba ba lokacin da ake zuwa ba, haka kuma mutuwa ma ba lokacin da ake tafiya ba. Sai haɗari da suka dole ɗaya ya ga ɗan saboda haka abu ne ɗan adam ana tunatar da shi cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne ke duba rayuwarsa. Da haka Allah ce kai abu ne kawai. Kada ka mutu tawaye ɗaukar cewa kana da wani iko domin sake rayuwarka. Kana da wani iko duka da Allah. Saboda haka kai masa biyayya cikin gida kawai. You are required to give a complete submission. To surrender yourself completely to Allah. Ba a so ya zama ka yi imani amma kuma rai da rai. Shi yasa ya ce wani in mutum ke da ya mutu da Allah wa rahman khairun mimma yajma'un. Cewa gafara da Allah zai musu da kuma rahmar da zai musu ta faru. Da muka zo a lokaci da gaba kuma da ina ganin wannan ɓangaren lokaci na gaba wanda karatu da ke karatun da ake yi wato ake yi ba wani kawai lokacin da aka zo aka yi shi yasa ake kai da kawai da ake yi samu ɗaukar da ke nan ko da baki. Akwai wanda ya ce su ɗaliban da suke bin wannan karatu cikin shekaru, ya ce daga lokacin ya yi lokacin da muke fara ya yi daga mutane ya yi zuwa ya su zo da kan da fara daga mutane ya yi ina fara a cikin su da gari Allah. Sannan kuma wanda suke da Turai wanda suke mana bayanin cewa suna da daga wannan shi ba shi bisa amfani da wanda tsaya da lokacin da ya aka duba sai aka wanda suka dubu ɗari ko 100,000 ko 100,000 ko 500,000. Saboda a yanzu ba wanda muke fata shi ne Allah ya sarki ya wani ƙoƙari da ake kai da Ramadan a cikin Ramadan gano ma'anarsa da samun da dinga dacewa a kan ma'ana ta daidai kare da duk su kurakurai da sa kada mu san zuciya sannan ya sa mu cikin masu cin riba